Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun wuni lafiya, Allah ya sa haka amin. Sunana Bazalla wanda aka fi sani da Bazalla Germany Sarkin Bai. To ina son ɗan ja hankali ne zuwa ga 'yan uwana matasa, maza da mata, musamman masu karatu a jami'o'i na ƙasanmu Najeriya wanda ake ta fama da yajin aiki har kawowa yanzu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To gaskiya kirana a nan shine da kuma shawara da nake son ba wa 'yan uwana matasa. Gaskiya duk matashin da ya ƙoƙarin zaɓar irin waɗannan mutanen da suka sa shi a halin da yake ciki a yanzu, to gaskiya ba shi da bambanci da mutanen da suke tsare a ɗaure a gidan mahaukata, sai dai shi dai yana cikin mutane ne a cikin riga za a dinga ganin shi mai hankali, amma a cikin jikinsa da kansa ba wai hankali ya cika ba. In dai zai ƙara zaɓar irin waɗannan mutane. Duk da kuma matasan namu suna yin ƙoƙari wajen ganin sun zaɓi wanda ya dace wasunsu, domin wasunsu kuwa ka duba kana ɗan jami'a ka manta da halin da aka saka, amma an zo ana ta sa gasar wani abubuwa ga waɗannan 'yan siyasa, ka zo kana ta azarbaɓi, kana ta wani raye-raye na iska wanda baka san wace irin baiwa Allah ya ma ba, wanda a gaba za ka zo kana da ka sanin akan waɗannan abubuwan da kai. To shi yasa yanzu ina so ku fahimci wani abu. Kun ga waɗannan mutanen fa da suka yi ruwa da tsaki wajen ganin an ƙi komawa makarantun jami'o'i, ba fa wasu ba ne ba face su ma kamar yadda nake kake kike 'ya'yan talaka, to su ma haka fa suke 'ya'yan talakawa. A lokacin su da suka yi nasu karatun, gwamnatin da ta shuɗe ta waccan baya ita ce ta ɗauki nauyin karatunsu da makwancinsu da cinsu da shansu, ƙarshe ma har da na kashewa. Ƙarshe uwa uba har karatun nasu ma ya kai ga ƙasashen waje. Duk gwamnatin baya ta ɗauke su ta yi musu wannan hidimar. Amma yau ga su wai dan sun zama wasu, su suke ƙoƙari su hana 'ya'yan talakawa na yanzu su yi wannan karatun. A yanzu 'ya'yan talakawan da kuɗinsu suke son su yi karatun. Ba wai fa gwamnatin suka ce ta yi musu ba. Su da kuɗinsu suke so su yi karatun amma ya ta'azzara, an hana su. To kun ga kuwa ina so ku fahimci wani abu. Duk wani matashi ko matashiya da ta ƙara zaɓo irin waɗannan ko take ɓata lokacinta har ana sa suna sa gasa waɗannan dai shugabannin, wai ku zo kuna ku har ku ne kuke zuwa kuna raye-raye wanda kai baka san irin baiwar da Allah ya ma ba zuwa gaba, baka san yadda za ka zama ba. Ka zo kana ta raye-raye ka manta da halin da kake ciki. Ya ɗan uwana ko ‘yar uwata, ka sani duk wanda ya hana ka karatu fa to ka tabbata zai iya kashe ka. Domin karatu babu abin da ya fi shi. Ta hanyar karatu babu abin da ba za ka iya zama ba na ci gaba. To amma wanda ya ma wannan ta'asar, ya ma ta'addancin wannan karatun naka, shine kuma kake zuwa kake ɓata lokaci ko a kansa kake faɗa da ɗan uwanka, kake cin mutuncin ɗan uwanka sabida kurum a'a ba hanyar ku ɗaya ba kuma ba tsarin ku ɗaya ba. Wanda wannan ɗan uwan naka da ka ci mutuncinsa yanzu da za ka faɗi ka mutu shi za ka fara gani a kanka. Har ya kai ka ya raka ka gidanka na gaskiya, har ya ma addu'a. Shi wanda kake ta yi don shi bai ma san da kai ba. Ni ko Allah wadare abin da zan yi ba ma a san ina yi ba. Abin da zan yi ba a san ina yi ba to ba shi da amfani. Ka yi abu da hujja a san kana yi, kuma duk ɗan siyasan da za ka yi masa wahala ko wane ne shi ya biya ka a wannan duniyar da muke ciki. Domin idan ka faɗi ka mutu ko ya faɗi ya mutu, ɗan siyasa ba abin da zai amfanar da kai, domin nafsi nafsi ake yi a can. Tsakanin ɗa da mahaifa ma ana neman tsira, gudun tsira ake, ballantana wani. To shi yasa in ka wahalta masa ya biya ka a wannan duniyar. Domin ita ladan siyasa ba inda ake biyansa sai a duniya. Domin aka je can zai girbi abin da ya shuka ne, kai ma kuma haka. To shi yasa mu yi ƙoƙari wajen mutunta junanmu, sannan mu zaɓi mutanen da suka cancanta, waɗanda suke ruwa da tsaki wajen ganin 'ya'yan talakawa sun yi ilimi, suke ƙoƙari su ga 'ya'yan talakawa sun zama na tamkar yadda 'ya'yansu suka zama, su ma suke so su ga 'ya'yan talakawa sun zama haka. Ba waɗanda su burinsu su gina kansu da 'ya'yansu. Kuma shi yasa ga shi nan Da yake Allah ba zalimin bawansa ba ne ba, duk 'yan siyasa, ban ware ma ko guda ɗaya ba, a cikin kashi 100 kashi 99 matsalarsu da damuwarsu ba kowa ba ce ba face 'ya'yan nan nasu. Saboda ai Allah ba azzalumin bawansa ba ne ba. Ka hana 'ya'yan wasu sakat kuma ka ce kai 'ya'yanka za su zauna lafiya. Ai ka yi kanka ka san ka yi ƙarya. Shi yasa duk wanda zai kula da ilimin bayin Allah da harkar lafiyarsu da tsaronsu, to wannan ko a jam'iyya mai alade yake, a yi ƙoƙari wajen ba shi gudunmawa. Duk da dai ƙasanmu mutane da dama matasa wasu suna yin ƙoƙari wajen zaɓen wanda ya dace, amma sai a yi ƙarfa-ƙarfa wajen ganin an ɗora wanda aka ga dama ba waɗanda suka zaɓa ba. Shi yasa Allah ya ba mu tabbataccen zaman lafiya ya kuma ba mu shugabanni na gari, Allah kuma ya datar da mu. Ina kowa da kowa fatan alkhairi, sannan kuma mu mutunta kanmu, kar mu ya zamana muna siyasa da gaba. In fa siyasan nan ta wuce za a zo a zauna kuma kamar ba a yi ba. To don haka mu yi ƙoƙarin mutunta waɗanda za su raka mu maƙabarta in mun mutu, mu yi ƙoƙarin mutunta waɗanda in mun mutu za su yi mana addu'a, ba wanda in mun mutu ma ba su san mun mutu ba. Don haka Allah ya ba mu zaman lafiya, ya gyara zukatanmu tsakaninmu da shi. Sannan ina ƙara sanar da jama'a wannan shafin nawa da kuke gani, Bazalla Germany Sarkin Bai, ya samu matsala amma muna gyaran sa insha Allahu. Za dai mu ci gaba da ɗora muku abubuwa kamar yadda muka saba, amma mun buɗe wani mai suna Bazalla Germany wanda za mu ci gaba da sa muku abubuwa kafin wannan ɗin ya gyaru. Shi ma ɗin kuma wannan za mu ci gaba da yi sa abubuwa. Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.